A yau zan yi bayani akan fluctuating blood sugar level, wato in shugan ka yau ya hau, gobe ya sauka, yau ya yi kyau, gobe ya ɓaci. Me yasa shuga baya nan stable, baya zama wuri ɗaya? Ku sani cewa ita fluctuating sugar, wato shuga mai hawa da sauka, baya zama wuri ɗaya, yana da hatsari sosai. Gwanda ma kana nan ɗaya da wanda shugan shi kullum baya da kyau ne. Don shuga da yake hawa da sauka yana kawo hatsari na damuwan complications daban-daban. Hakan nan ma yana cikin abubuwan da suke kawo damuwa ma zuciya. Amma ka sani, har in kana shan magani kuma ka lura cewa yau shugan ka yayi kyau, gobe ya haura, ba laifin maganin ba ne, laifin kiyayewa ne ko motsa jiki. Don haka ba wai za ka canja magani ba ne, ko ka canja magani abin da zai ci gaba da faruwa kenan. Ka sani cewa inda shugan baya sauka ne shine hala magani ya kasa, amma har in shugan yana iya yin kyau amma gobe ya haura, laifin ko kiyaye abinci ko kuma motsa jiki kenan. Akwai wani da na gan shi yau wanda ya ce min cewa kullum shugan shi ya hau ya sauka, ya hau ya sauka. Sai na ce yana amfani da magani yadda ya kamata? Ya ce yana amfani da magani. Amma kiyaye abinci fa? Ya ce gaskiya shi kan yana ci ya koshi wani lokaci. Na ce to in ka ci ka koshi a lokacin, in ka gwada nawa kake samu? Yana ce yana samu 20, 30. Na ce to ka gani, wato kiyaye abinci da baka yi shine yasa shugan ka baya da kyau. Na ce to motsa jiki fa? Ya ce shi motsa jiki sai ya samu dama. Duk wanda yake da fluctuating sugar, wato sugar yanzu yayi kyau, an jima baya da kyau, gaskiya daga kiyayewa ne ko motsa jiki, ba a yi yadda ya kamata. Don haka duk wanda yake da wannan damuwan ya tuntuɓi likitansa yadda zai gwada masa yadda zai ci nasara da wannan damuwan. Comment section, wanda suna samun wannan damuwan, meye ne ya kawo wannan damuwan? Kiyaye abinci ne ba a yi ko kuma baka motsa jiki?